Aiki a fadare a komo huɗu.
A ta daura hannu a nemi abinci.
Fafata. To kun ya ƙoƙarin sa. To wani damban fa ba na haka ba. Kowa sa abokin a yi mana damben one by one, kowa sa abokin dambansa. Amma damban dadiro ne ba mu so a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, jama'a za su gaji da wannan damban. Damban dadiro ala jama'a daina haɗa shi.
Sosai. To, ga damben nan da za a fafata tsakanin Shagon Dogon Magaji da shi da Ɗan Gosha. Ɗan Gosha shine wanda yake saye da hula a kansa daga ɓangaren kudu. Sai kuma shi Shagon Dogon Magaji daga ɓangaren Gurumada.
Ta, Ɗan Gosha shi ne daga ɓangaren kudu.
Kai ka je ne ka yi aiki.
A Shagon Dogon Magaji yanzu za a biya ku. A kuma ga damben nan.
Ga damben nan da ya taka tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren Gurmada, kowa da hulan saki a kansa.
Dogon Magaji Ɗan Gosha.
Wannan mai hulan saki a kansa, mai gajeren wando ja shi ne Autan Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada, shi ne dogo.
In dai kana zuwa Katsina,
Yaro matashi mai lokaci.
To shi ne wannan.
Sai shi Ɗan Gosha shi ne mai gajeren wando. Mai gajeren wando bula mai safa a kafarsa, kuma shi ne mai hulan saki a kansa.
Ga damben nan kai.
Damben dai dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Karfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da kamar da Chad. Ga damben nan dai. Ga sanan dai damben dai kowa san kowa, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Damben bai yi gwani ba.
Baban Nura. Ga haka
Kariya targaɗe, Allah ya kare.
Kai, ga damben nan.
Faɗuwa Allah ya kawo, ga damben nan.
Ga damben nan. Kai, la ilaha illallah. Ga haka baban malam. Allah ya ji kan malam. Kai.
Kada me, wallahi Ɗan Gosha.
La ilaha illallah.
Ɗan Gosha ya kai naushi mai kyau. Daga ƙarshe ya juya.
La ilaha illallah. Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada, Ɗan Gosha shine daga ɓangaren kudu. Subhanallahi. La ilaha illallah. Ga damben nan, bari uban nan kai. Ga duban, ga su nan, ga su nan, subhanallahi. Ƙasa 500, sama ɗan 1000. Eh, ƙasa kuma fan 7 da 10. Ga damben nan, subhanallahi. Kai, kai, la ilaha illallah. Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada, Ɗan Gosha daga ɓangaren kudu. Shine mai hular ƙaura nan. Shi ma Dogon Magaji ke zai sa hular ƙaura. Eh, Dogon Magaji shine mai jan wando. Hular uban nan kai. Kai, la ilaha illallah.
Ga damben nan dai ana bakin dambe.
Muhammadu Rasulullah. Abba mai taba na kallon ku.
Ga Alhaji uban gidan Gurmada na kallon ku. Yau dai mun daidaita da Alhaji. Kai, la ilaha illallah. Na wani mai kaza ɗan Zaria gashi nan. Wani uban nan kai, la ilaha illallah. Garan ban nan a biya su. Garan ban nan ɗan gosha daga ɓangaren kudu, dogon magaji daga ɓangaren Gurmada. Wani uban nan kai, an koma turmi na biyu. La ilaha illallah. Daga wannan masu layi ku ɗaura hannu. Eh, garan ban da na ɗaya ne. Wa uban nan kai, kai ɗan kana an damu shawarar mai unguwa. Allah ji kan da baban ayya kula baban dini. Kai, la ilaha illallah. Dambe ƙasa 500 sama 1000. Kai, wa uban nan kai, koya to ga magaji kuma uban nan kai, tambaye shi kai, a ɗauke wa ɗan goshin hulan nan. Na ga zuma tana tashi, a ɗauke hulan nan. Wa uban nan kai, la ilaha illallah. Ya yi ɗauke hulansa. Eh, ita bai ɗauke hulansa, bai ma hulansa. Wa uban nan kai, ai da wa uban nan kai, in zan na ga wata zuma. Kai, ɗan gosha daga ɓangaren kudu. Kai, wa uban nan kai, dogon magaji shi ma ya sa hulan ƙaurensa. Wa uban nan kai, Allah kawo.
Ga damben nan dai, damben dai kowa ya san kowa.
Kai, a cikin bula uba ko ya san mubuga, amma ban da rauni. Kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallah bakina ula uban nan kai.
Rabe da hagun Ebola, ku shirya babu wata saboda babu su a idan Saboda kun samu kuna ɗayan mana.
La ilaha illallah. Garan ban nan, garan ban nan, garan ban nan, kai.
Dan ba shagun daga garkuwar Yahayan Talata.
To shi kenan.
Suna gamawa su za su yi dan bayan sun ka gama sai dan ban Rabe.
A kan Basiru ma yana son
A kan Basiru kai da waye? To shi kenan, bari sai sun garkuwa ya da shagun suka gama. To su ne na uku.
To shi kenan. To yayi kenan.
Hala.
Da ba shi yayi. Kai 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 ya kasaransu kan da su an kara sun ware. Wahala sai an yi sabo. Daga wannan da yan ba kisa za a raba da za ka don mai niyyar ya tashi waje ya yanzu.
Akwai dambe da
Ya gaji, ya gaji. Da suka da gosha ko suka shagon dogon magaji.
Kai, wai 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 wai, kutumar kai. Ɗan Fulani ta ga abun. Kai, la ilaha illallah.
Allah kowa ta ce, Allah kowa ta ce.
Ɗan gosha daga ɓangaren kudu. Wani uban nan kai, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Kai, wani uban nan kai, kai, la ilaha kadi an kallo suna wallahi sun burge. Wani uban nan kai, kai, da ka gidan jiya. Wani uban nan kai, la ilaha illallah. Eh, alo, to ina A Iliya, wannan kujerar taimaka ɗan ya fi ɗan ji alawus.
Zai faɗi, ya gaji, zai faɗi.
Kai, ba zan faran nan. Halo, garan ban nan. Kai, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Garan ban nan, garan ban nan, ɗan gosha shi da kuma gaji daga ɓangaren gurin.
Tambaye
Kai, la ilaha illallah, wayo, kai, subhanallahi. Kai, ɗan kallo sun fara munna.
Sannu sabo ba kada sabo. Ka kula don ka mu.
Ga damben nan dai an taka, dambe ne na masu jini a jika, dambe ne na masu ƙarfi wanda ake buga dambe ƙarfe 4:40 agogon Najeriya da Nijar, tsakanin shi garkuwar Yahaya na ɓangaren Gurmada, shine mai gajeren wando baki, shine mai safa a gabansa. Sai shi Shagun, Shagun shine mai gajeren wando fari, shi ne daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Shagun ya ce fansa yake so ido rufe, ita tsawon lokaci shi garkuwar Yahaya Tarasa ya yi ma Shagun kusan kisa uku yau da gobe da jibi. Shagun bai ɗauki fansa ba, amma neman fansa yake ido rufe.
Isa mai naman shanu jihar Sokoto, mazauni Ghana, ka sa idan ka a wannan damben.
In fa an taka dambe ba wasa.
Halo!
Shafali ya riga ya busa.
Babanku. Shagun ne. Mura uba ta mana maliki. Ka tura jama'ar gaba.
Ga damben nan dai.
Kai. Garkuwar Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Shagun.
A'a, ka daure ni. Ne shan ka daure ni ya kama da kanka gida. Ya ce ya bari ya walwale.
Kai dambe wallahi.